Wani irin abinci Mima ta fi so?
To, Malam Khalifa, ina bala'in son ɗumamen tuwo da miyan kuka. Musamman da safe in na samu wannan na barbaɗa yaji na da man shanu.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wani sabon shirin namu na Shahararrun Matan Arewa, shiri da ke kawo muku hira da manya kuma shahararrun mata da ke nan Arewa, inda yau ma muna tare da wata babbar baƙuwanmu, inda a yanzu ba da daɗewa ba za ku san ko wace ce ita kuma abubuwan da ta zo mana tare da shi. Shin yanzu za mu so mu ji wace ce Munira Suleiman Tanimu, wacce aka fi sani da Mima?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Munira Suleiman Tanimu, wacce aka fi sani da Mima ST. Da farko dai Mima 'yar kasuwa ce, shugaba ce ta ƙungiyar Green Heart Impact Foundation, uwa ce kuma 'yar siyasa ce. Alhamdulillah.
Hajiya Mima, jama'a da yawa sun san ki domin kyautata wa mutane, al'umma Allah da kike yi, mutane da yawa kin taimake su da kuma harkar siyasar ki. Shin me za ki iya gaya mana game da waɗannan abubuwa?
Alhamdulillahi. Na farko dai, Malam Khalifa, bari mu ɗauka maganan taimakawa da kai magana. Kaga ka kawo maganan ƙungiya ta kenan, wato Green Heart Impact Foundation. Ƙungiyar tawa wannan shekara za ta shekara 6 kenan tana taimaka ma al'umma gabaki ɗaya. Kuma akalla a ƙasar a yanzu ƙungiyar nan ta taimaka wa mutane sama da mutane 2,000. Ƙungiyar Green Heart Impact Foundation na yi registering ɗinta ne a 2014 da niyyar in taimaka wa mutane waɗanda suke cikin damuwa, musamman 'ya'ya mata, iyaye mata da yara. Mun zazzagaya yanki da yawa a faɗin Najeriya, kuma alhamdulillahi mun share hawayen mutane da dama. Da farko dai akwai wato wani movement da muke yi na No to Girl Child Hawking in Nigeria, wato #BooksOverTrays, inda muke kwashe 'ya'ya mata masu talla, mu kai su makaranta, mu raba su da wannan tallan, mu kula da makarantansu gaba ɗaya na shekara 6 nan da za su yi, da cinsu da shansu da duk wani abu da za su yi Gaba ɗaya duk wani abu da za su yi amfani da shi a makarantar, katifa ne, abincin ci ne, komai da ka sani, hatta ɗan pocket money da za a ba su.
Komai kun ɗauke musu. Da lafiyarsu.
Da lafiyarsu da komai yana hannun Green Heart Impact Foundation. Sannan mun tallafa ma iyayensu mata da abubuwan da zai taimake su su yi sana'a. Kaga suna tura 'ya'ya matan nan ne domin su je su nemo musu abin da za su kawo musu gida su ci. To idan haka ne, mu mun ce ku ba mu su mu sa su a makaranta.
To me za su ciyar da kansu?
Na gode. To kaga wannan ƙalubalen shine muka juya abun, su muka ba su abun sana'a su yi a gida, amma su ba mu wannan yaran mu sa su a makaranta domin su ma gobe su zama wani abu. Kowa ya sani dai ilmantar da 'ya mace ka ilmantar da al'umma ne gabaki ɗaya. Shi yasa muka dage a kai, kuma yanzu alhamdulillahi mun zagaya jihohi guda bakwai. Mun je Borno, mun kwashe yara 12 suna makaranta. Mun je Sokoto, mun je Niger, mun je Kaduna, mun zo Kano, mun je Kebbi, kuma mun je Nasarawa. Kaga jihohi guda bakwai kenan. A jihohin nan guda bakwai muna da yara mata 75 a makaranta, wanda a yanzu haka jihohi guda biyar suna rubuta JSSC ɗinsu, wato suna JSS 3 suna rubuta jarabawansu. Wayannan jihohi guda biyu kuma daga baya ne muka zo muka yi su. Kebbi yara suna JSS 2, Nasarawa yara suna JSS 1, za su shiga JSS 2. Saboda haka duk waɗannan yara ƙarƙashin ƙungiyata suke, kuma mu ne muka ɗauka nauyinsu. Kuma ina kiransu yarana, tunda yaran nan guda 75 na zama uwa gare su.
Kin zama uwa gare su.
Kuma in ka ƙara da tawa da Allah ya bani, kaga su 76 kenan.
Shi kenan.
Alhamdulillah.
Kin zama uwar, ba za dai a ce marayu ba dai kawai, kin zama uwar yara ke.
Ba marayu ba. Kwarai da gaske.
Uwar al'umma.
Kwarai da gaske. To wannan abu yana sa ni ina jin daɗi kuma ina alfahari da shi, kuma waɗannan yara addu'ansu shi ke taimaka min nima a rayuwana. Sannan iyaye matansu kuma duka akwai waɗanda wannan injinan niƙa da muka ba su da kekunan ɗinki yau sun ƙara siya, wasu sun siya biyu, wasu sun siya uku da wannan da muka ba su. Kaga wannan sana'a ta karɓu.
Wato sana'a dai ta
Sana'a ta karɓu, alhamdulillah. To kaga wannan abu ne na alfahari kuma abu ne na jin daɗi, tunda koyaushe na tuno da wannan abun ina jin daɗi. Kuma wannan ƙungiya ta Green Heart Impact Foundation, mutane da yawa sukan tambaya cewa wa ke sponsoring, wa ke ba da kuɗin ake yi. Kuma a kullum ina gaya wa jama'a, ƙungiya ce mai zaman kanta. Babu wanda ke sponsoring illa 'yan uwa da abokan arziki. Da kuma through businesses ina da nake yi, ina ware 10% na business ina kowane wata ina sakawa a cikin wannan ƙungiya domin ci gaba da tallafawa jama'a, al'umma gabaki ɗaya. Na biyu, ina da makarantar kwamfuta da na buɗe, ɗaya a Kaduna a ƙauye na Saminaka, ɗaya kuma a nan Kano. To alhamdulillahi, na Saminaka dai aƙalla ƙasar ina ji mun yaye ɗalibai kusan 1,000 da wani abu yanzu. Na Kano mun yaye ɗalibai kusan 750. So shi ma kaga yana koya, yana ba da, muna koya musu training na kwamfuta ne saboda mu ba su daman su ma su san ci gaban da ake a ƙasa da kuma duk duniya gabaki ɗaya, kowa ya san kan technology, su taimaki kansu. Kuma shi ma sana'a ne, tunda in sun gama aikin hotel ne, aikin duk wani aiki dai za su iya yi idan sun san kan wannan harkoki na kwamfuta. To kaga wannan ma alhamdulillahi, wannan ma ina alfahari da shi kuma ina jin daɗi musamman in na tuna duk waɗannan abubuwa. Sannan akwai abubuwa da dama kuma da nake wanda a ɓoye shi nake yin shi. Abu ne da ba za ka fito ka bayyana ba ko kuma ka nuna wa duniya ba. Musamman fannin taimaka ma marayu, ciyarwa da sauransu. Duk wannan gaskiya ba na nunawa. Amma kamar duk ƙarshen shekara Green Heart Impact Foundation kuma tana zuwa tana fitar da 'yan prison. Na yi a Kano, na yi a Jos, na yi a wurare da dama. Za ka ga mun fitar da 50, 80, 100, duk dai yanda ya kama, duk kuma yanda aljihuna yake a lokacin.
Haka za a yi.
Eh, ƙarfin da nake samu kenan nake fitar da waɗannan 'yan prison ɗin. Kuma banda wannan kuma again muna zagayawa gidan marayu, shi ma muna ɗan taimaka musu da ɗan abubuwan da suke buƙata. Sannan nakan kuma zagaya asibiti, musamman na cikin ƙauyuka. Ana biya musu ƙanana ƙananan bills ɗinsu na asibiti. To kaga duk waɗannan taimako ne wanda al'umma suke buƙata, musamman arewacin Najeriya. Mutanenmu da dama kawai suna gani, a'a, in Allah ya baka kamar ya baka ne kai kaɗai. Ya baka ne domin ka taimaka al'umma. Ya baka ne domin ya baka mukulli ne na aljanna ko na wuta. In Allah ya baka arziki, ya baka ne ka taimakawa jama'a da suke ƙarƙashin ka.
Ka taimakawa wanda ba su da shi.
To ka ji dalilin buɗe Green Heart Impact Foundation, kuma alhamdulillah mun yi nisa sosai. Kuma a yanzu haka akwai abubuwa da nake shiryawa da nake so zan yi implementing.
Duk yanzu bayan duk waɗannan hidimar da aka yi, still akwai wani da ake ƙoƙarin kuma yi again.
Ai wato Malam Khalifa, wannan ƙungiya tawa ta Green Heart Impact Foundation so nake na mutu na barta ta ci gaba da yi, 'ya'yana da jikokina su ci gaba da shi.
Ba ma iya ke kaɗai ba.
Ba iya ni kaɗai ba.
Lallai wato wannan wani taimako ne da aka ɗauko dai kawai har illa ma sha Allah.
Insha Allahu, abin da nake fata kenan. Sai kuma maganan siyasa da ka kawo. To alhamdulillahi, Malam Khalifa, siyasa musamman ga matasa ba ƙaramin abu ba ne ba. Ni na yi gado ne, haifaffiyar 'yar siyasa ce.
To.
Ubana ɗan siyasa ne.
Ba taka haye ba ake cewa ko menene?
Ubana ɗan siyasa ne, 'yan uwana da dama 'yan siyasa ne. Ina da yayyi maza, ba wai ban da su ba, amma ba su da ra'ayi a siyasa. Ni kuma ina da ra'ayi a siyasa.
Ke ne Allah ya baki zuciyar.
To alhamdulillah, ina ganin abubuwa da dama ne da ke faruwa musamman arewacin Najeriya, kuma abun baya mun daɗi. Da ka zo bayan fage kana surutu kamar yadda matasa da yawa suke yi, ko su je social media suna zage-zagen manya, ka shigo a yi da kai.
Shi ne daga za a san kana takaicin abin da ke faruwa, kana kishi.
Kana yawwa, duk wani abu da ake yi in ba ka shigo an dama da kai ba, baka da bakin magana. Sai na ga waɗanda suke da kuma ƙasashen da suke yi da suke barin matasa su yi, ai ba su fi mu ba. Idan muka nuna ba mu isa ba ko ba mu kai ba, shi yasa ake danƙwafar da mu a bar mu a inda muke. Amma in ka nuna ka isa kuma ka san right ɗinka kuma ka san cewa kai ma in ka fito a dama da kai, dole ne da ikon Allah abun nan sai ya faru. To me zai sa ka tsaya kana kallo ana yi?
Haka ne.
Shi yasa ni na sa ra'ayi na fito na ce ni ma a dama da ni.
Kika fito a dama da ke.
An samu matsaloli da dama da na fito, a'a mace ce, a'a yarinya ce karama, a'a wannan wa zai bata mulki? Sai suka manta fa mulki na Allah ne.
Shi ke ba wanda ya so a sani.
Mulki na Allah ne, kuma wanda suke ba kai biyu bane ba da su. To su in sun yi, me yasa ni ba zan iya ba? Sai na ga to idan kuma ban yi din ba, ni ma na tsaya ina tsoro, to haka za mu ci gaba da tafiya. Amma a yau fitowar da na yi ya ƙara sa mata sun jajirce, sun fito, kuma su ma yanzu ana damawa da su, alhamdulillahi. So maganar siyasa da ake yawan surutai ana cewa a mata bai dace su fito ba, Malam Khalifa, in kika kama kanki kai a ko ina ma matsala ne. In business din ne, mata za a ce bai dace ba. In koyarwa ne a makaranta kike yi, bai dace. Duk abin da mace ta fito tana yi za a ce bai dace ba.
Haka ne wannan.
To in aka ci gaba haka, ta ya za a kawo ci gaba?
Dole sai an ajiye wannan duk
Mata iyaye ne su, su suka san zafin 'ya'ya, su suka san matsalolin 'ya'ya. To idan aka samu a irin waɗannan positions ɗin, ai mu ne muka san yadda za mu yi mu kawo sauƙi kuma mu tausasa ma musamman 'yan uwa da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. So fitowa na takara, alhamdulillahi, na ji daɗin shi, kuma duk wani ƙalubale, duk wani surutai da ake yi, sai fa ka so ka ji shine za ka ji. In baka so ka ji ba, babu wani abu da zai girgiza ka ko ya saka wani abu. Musamman an fara zagin ka, in ka bada kunne ka saurara, to zai yi distracting ɗinka ne, ya katse maka abin da ka saka a gaba. Amma ka toshe kunne, ka rufe idanuwanka, ka je ka yi.
Kawai kai abin da kake Da ya dace shi za ka yi.
Yauwa. So na fito siyasa a 2014, na daɗe dai ina ciki, amma ta bayan fage. Na fito siyasa a 2014, na yi takara da majority leader na Kaduna State, na yi takara a Lere East constituency, constituency ina kenan a Saminaka Local Government. Kuma a lokacin a cikin kusan maza huɗu ko biyar, ni kaɗai ce mace, kuma ni na zo ta biyu. Wannan abu ya ƙara ƙarfafa ni kuma ya ƙara ƙarfafa min gwiwa, tunda har in zan zo na biyu takun farko, to kaga akwai nasara. So wannan ban ji wani komai wai na faɗi ko wani abu ba, a'a, ya ƙara min ƙarfin gwiwa ne. Na fito kuma a lokacin a PDP, sai na zo na sake takara a 2019. Nan ma muka yi gwagwarmaya, akwai maza, ni kaɗai ce mace da ta fito, kuma ni kaɗai ce mace ta taɓa fitowa ma a tarihin constituency ina gabaki ɗaya. Na zo na sake fitowa a 2019, nan ma aka yi gwagwarmaya har ya rage mu biyu, da wani namiji opponent ina da ni muka yi takarar nan. Ni nake leading, har aka zo ma ni ne na ci. Amma siyasa tana da shika-shikai daban-daban daban-daban daban. Suka bi nasu dai, suka san yadda za su yi, suka murɗe, sai aka ce wai ya fi ni da vote ɗaya. Kuma a cikin guidelines da kuma wannan na party, idan ka fi mace da ɗaya ko da biyu, automatically ya zama nata. To amma duk da haka an murɗe mun.
Irin dai murɗiya da aka saba ne ta siyasa.
Yawwa, to sai na ga maimakon in tafi wani kotu ko a yi wani rigima ko a yi nan a yi can, barin haƙura. In dai da rai da lafiya, jariri wata rana zai zama ango.
Haka ne.
To kaga babu wani tsoro ko wani shakka, na san ko ban yi ba yanzu, zan yi a gaba. Saboda haka menene zan tsaya ina wani ja in ja ko wani rigima?
Haka ne.
Sai na kwantar da hankalina, amma yanzu a haka ina nan ina shiryawa kaɗan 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 domin ina shiri ma 2023.
Wato dai a ji tsoron dawowarki kenan dai, da ƙarfi za ki dawo ba tare da wani wasa ba.
Insha Allah, Malam Khalifa, ba gudu ba ja da baya.
To mutane da yawa suna cewa dalilin fara wannan NGO naki shine saboda kina so ki taimaka wa siyasar ki. Shin me za ki ce game da wannan magana da mutane ke yi?
To kamar yadda na faɗa maka, NGO na dai yau shekara 6 da fara shi, kuma siyasa na na daɗe ina yi kamar yadda na ce maka a bayan fage. Idan Green Heart Impact Foundation, wato ƙungiya na, idan na yi shi ne domin siyasa na, me yasa na je Borno? Me yasa na je na zo Kano? Me yasa na je Kebbi? Me yasa na je Sokoto? Me yasa na je Nasarawa? Me yasa na je Niger? Me yasa ban tsaya a Kaduna ba kaɗai? Yanki na, gari na, me yasa kuma ban tsaya a Saminaka ba kaɗai a Lere Local Government in tsaya na yi ma wannan garin ba? Kaga ya wuce batun
Tunda su ne za a ce kin taimake su, kin janyo
domin su ma su bani abin da nake nema gobe. To amma na zagaya waɗannan yanki da waɗannan wurare ga baki ɗaya domin me?
Domin abin da nake yi tsakani da Allah ne kuma fi sabilillahi. Kuma waye zai cire kuɗin shi na aljihun shi da kanshi ya je yana irin waɗannan abubuwan kana ɓararwa? Ai da sai in yi saving in dinga siyasa da shi.
Haka ne.
To kaga kwata-kwata wannan NGO ɗin passion ne, abu ne da nake da ra'ayin yi, abu ne da nake da jin daɗin yi, kuma ina shirya ma gobe ne, tunda kwanciyar kabari ba abun wasa ba ne.
Kawai dai son taimakawa al'umma.
Kuma haɗuwana da Ubangiji shine babban abin da nake tsoro, kuma shi yasa nake son na yi na kyautata wa al'umma, inda ko yau an ce baka, za a faɗi alkhairi a kanka kuma za a yi maka addu'a.
Haka ne.
Ka ji dalili.
To me za ki ce game da kallon da ake yi wa mata 'yan siyasa?
To alhamdulillah.
Musamman dai a nan arewa.
To alhamdulillah, kamar yadda na ce, mata ba irin kallon da ba a musu. Duk yadda mace ta fito, ko sana'a ne, ko koyarwa ne, ko aikin asibiti ne, ko siyasa ne, zagin dai ƙwara ɗaya ne. Sai an mata wani magana mara daɗi, sai an mata wani alaƙa, an liƙa mata wani abu da ba nata ba. Musamman a arewa. Kuma abin da nake so mutane su gane, kamun kai da natsuwa ra'ayi ne. Wani banɗaɗewa da wani wane ne shi ma ra'ayi ne.
Duk abin da mutum ya sa kanshi shi zai yi.
Duk abin da ka sa kanka shi za ka yi. So siyasa ba lalacewa ba ne ba. Siyasa kuma ba tambaɗewa ba ne ba. Musamman wasu sai su ce a'a karuwai ne, a'a menene.
Ra'ayi ne.
Duk irin wannan kalmomi, kalmomi ne marasa daɗi. Gobe kiyama za ku sake maimaitawa.
Ka faɗi hujja inda ka ganta tana wani abu da.
Yauwa, kuma mata, 'ya'yan matan nan idan ba za su fito a yi da su ba, menene amfanin kai su makaranta da ake? Ai sai a bar mu a gida ma mu daina zuwa karatu. Amma an sa mu muyi karatun kuma sai mu koma kuma mu yi shiru. Duk abin da ake da bai da amfani.
To karatun ba shi da amfani kenan.
To ka gani, saboda haka wannan duk ƙalubale ɗin ba fa za a fasa shi ba. Amma in ka lura yanzu zamani ya canza. Yanzu mata, sanda muka fara duk irin waɗannan abubuwa, ai kullum zagin mu ake yi. Mu ne nan, mu ne can, ana zagin mu, a'a suna tallan kansu ne, a'a suna kaza, suna kaza, suna kaza. Yanzu mata ɗai-ɗaya ne ba su fito ana damawa da su ba. Fannin neman kuɗin, fannin siyasan, fannin duk inda ka sani yanzu, musamman ma social media yanzu kowacce ta shiga sana'a. Abu ne na ci gabawa.
Kowacce ta shiga sana'a. To gashi yanzu abin ya koma maza sai su ce wai sai mai sana'a suke so.
Wa ke son liability? Ai ba za ka so ka ɗauko mace gida ka zo ka ajiye ta sai kallon Zee TV da Telemundo da cin abinci ba.
Gaskiya Gaskiya.
Ita ma ya kamata komin yaya ne ta kawo ya kawo a haɗa. Ba a ce fa wai an ɗaura mata nauyin gaba ɗaya ba, maza da yawa suna wayo. Sai su ɗaura wa matan gabaki ɗaya nauyi, su sai su zare kansu.
Wanda haka bai dace ba.
Allah zai tambaye ku, Allah zai tambaye ku wannan.
Suna manta wannan hadisin, sai hadisin dai wani dai abubuwa suke riƙewa banda.
Ƙwarai da gaske. To kaga in ka sa mace yanzu misali tana ɗan yin abubuwan ta, su wani magi, su wani ɗan man gyaɗa, su wani ɗan harkokin asibiti da wa za ta iya ɗan ɗaga maka ƙafa ta yi maka.
Yawwa, su ɗan katin waya, su ɗan gudunmawar biki na mata.
Shi ke za ta yi wa kanta, kai kanka za ka ji daɗi. Shi yasa maza da yawa yanzu za ka ga matan sun fara amma sai suka saka masu. To bai kamata su saka masu ba, Allah zai tambaye su. Amma suna yi ne domin su ma su ɗan kawo ɗan wani abu da zai ɗan kawo tallafi a cikin gida, yauwa.
A dai haɗu dai a taimaka wa juna.
To kaji.
To haka nan dai Mima tana cikin PDP, kwatsam sai aka ji ta koma APC. Shin me ya ja hankalin ki koma APC kuma me dalilin da ya sa aka kira?
To Malam Khalifa, yanzu na maka bayani, na yi takara 2014, na zo na biyu. Duk da dai an ɗan mummurɗe ni. Na sake yi na biyu, nan ma aka ƙara mummurɗewa. To kaga shugabanninmu na PDP ne ba su da adalci. Ba su da adalci, suna gan cewa mace ba ta isa ta jagorance su ba. Sun yi min abubuwa da dama wanda ya ɓata min rai, amma ban fito na nuna ɓacin raina ba. A hankali cikin ruwan sanyi na zauna na yi tunani. Na ga to ya kamata in san inda na nufa. Shi yasa ka ga na lallaɓa na dawo APC. Shine dalili. So
Ba wai dai wani abu ne ya faru ba dai ko wani wannan kawai.
babu wani abu. To tunda na fito sau biyu ba su min adalci ba, yanzu ina tunanin na sake yi a 2023 na fito a PDP, kaga za su iya ƙara ɓarar da ni. To gara in je party wanda za su suka san amfani na. Suka san wanda za su riƙe ni hannu bibbiyu, wanda sun daɗe suna buɗe hannunsu in dawo masu.
Wanda za su riƙe ki hannu biyu-biyu.
To shi yasa ni na yi haka, domin an ce ka je inda masoyan.
Wani ya yi tambaya cewa a matsayinki na babbar 'yar siyasa, wace hanya kike gani matasa za su bi domin kawo ci gaba a wannan ƙasar tamu kamar yadda ake ganin wasu ƙasashen matasa na kawo ci gaba?
Malam Khalifa, ban zama babban 'yar siyasa ba tukuna. Ina dai kai.
A ai mu a matsayin babban muke ɗaukan ki ai. Inda ana damawa da ke.
To Alhamdulillah. Da farko dai ni abin da zan fara cewa matasa shine a tashi a nema sana'a. Sana'a da abin yi shine zai baka ra'ayin yin duk abin da ka ga dama. Sukan ce in ba kuɗi ba takara, in ba kuɗi ba siyasa. Wata sa'in ba haka ba ne ba, amma kuma duk da haka siyasa yana buƙatan ɗan canjin ka a hannu. Kuma in baka sana'a, ta ina za ka samu? Wasu sun dogara ga ubangida, wasu kuma sun dogara da kasuwancinsu ne. To duk waɗannan abubuwa dai yana buƙatan a ga kai ma kana yi. Ko ubangida ne da kai zai so ya gan ƙarfin iya gudunka domin shi ma ya sa hannu ya shiga ya taimaka maka. Saboda haka kullum abin da nake gaya wa matasa shine su tashi su nema sana'a. Girman kai ba namu ba ne ba. Duk abin da ka san cewa zai baka ɗan abun yi, kai ma ka je ka samu ka yi, domin gobe in abu ya taso na ƙetare ni, musamman ta harkar siyasa, kai ma za ka fito a dama da kai. Shine shawarar da nake so in ba wa matasa.
To, wani irin abinci Mima ta fi so?
To, Malam Khalifa, ina bala'in son ɗumamen tuwo da miyan kuka. Musamman da safe in na samu wannan na barbaɗa yaji na da man shanu.
Wato dai ko a nan mun tabbatar da cewa ko Mima take faɗa gaskiya take gaya mana. Tunda wani ba sa iya faɗa cewa suna son tuwo, bare ma su haɗa ɗumamen tuwo ma.
Ina son ɗumame kuma a sa tuwon a cikin miya ne ya jagwalgwalan nan shine abin da nake so.
Kina sharɓalo shi kina kaiwa.
Wayyo Allah na. Sannan ina son dankali da kwai da plantain. Waɗannan abubuwa guda biyu, Malam Khalifa, ba na sati ɗaya ban ci su ba, duka biyu. A kansu nake nake rayuwa.
Lallai kina son su sosai.
Ƙwarai.
To, wace kala ce Mima ta fi so, kala?
Ah, ina son baƙi. Tun da kaga ba laifi ina da ɗan haske, in ka na sa baƙin abu fito da ni.
Zai haska
Sannan kuma ina son jan abu. Eh.
To, Hajiya Mima, za mu so mu ji wasu irin nasarori da kuma wasu irin matsaloli ko ƙalubale za a ce kin fuskanta dai a duk cikin wannan harkoki naki da kike yi.
Harkokin rayuwa. To Malam Khalifa, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shine abin da zan fara faɗa. Godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Duk abin da kake yi, in ka saka Allah a gaba kuma ka sa shi a farko kuma ka sa shi duk a rayuwanka gabaki ɗaya, za ka ga daidai. To ni dai babu abin da zan ce ma Allah sai godiya. Tun da na fara rayuwana, na yi wayo, na fara sana'o'ina, na shiga harkokina, kullum gaba nake yi, kullum haske nake gani, kullum nasara nake gani. Kuma a kullum ina gaya wa mutane, kyautatawa al'umma da jama'an Allah da ake, musamman marayu da kuma duk wanda ke cikin matsala da damuwa, shi ke sa Allah kai ma ya taɓa maka rayuwanka, ya buɗe maka hanyoyi da kai ma baka san da su ba. Alhamdulillah Khalifa, a ƙanƙantan shekaruna na yi achieving abubuwa da dama. Ina da business iri iri iri. Ina da yarana guda biyu, alhamdulillah. Ina da iyayena suna nan da rai, suna kan man addu'a. Ina da masoya. Ina da ƙawayen arziki. Ina da 'yan uwa masu ƙaunana. Duk waɗannan abubuwa nasara ne.
Ga kuma tarin al'umma ba da suke ƙarƙashin ki, kin ga ai
Ga kuma jama'a da suke ƙarƙashin ka. So duk waɗannan abubuwan in ka zauna ka yi tunani, ba wayo na ba ne, ba kuma yi na ba ne ba, ba kuma Allah ya fi so na ba ne ko kuma ya fifita ni ba daga ciki, amma wannan abu ba ƙaramin abun godiya ba ne gaskiya. Kuma duk ran da na tashi addu'a ko na tashi godiya na ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wallahi Malam Khalifa, wata ran har hawaye nake, saboda ya bani ni'imomi da dama wanda in ban nuna godiya na ba da kuma saka da alheri ko wani abu, sai in ga kaman ban gode wa Allah ba.
Biki gode wa Allah.
Shi yasa kaga duk waɗannan abubuwan da nake yi, ina miƙa godiya na ne a koda yaushe ga Allah Subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, gaskiya shine abin da zan faɗa. Duk ni'imomin nan Allah ya bani, kuma a kullum ina ƙara addu'a, ina ƙara roƙo Allah ya ƙara nuna min hanyoyi da dama da zan ci gaba da taimaka al'umma, ya ƙara kare ni, ya.
Ya ƙara haskaka mini rayuwana, ya kuma ci gaba da buɗe min idanuwa ga abubuwan da zan kawo domin jama'a da kuma musamman mata su ci gaba su kuma amfana da shi. Alhamdulillah. Maganan kuma ƙalubale da abubuwan da ka faɗa, babu ɗan adam da bai da matsaloli a rayuwar shi. Mu ɗin nan ana ganin mu sai a ga kamar Allah ya baka komai, baka da damuwa. Wallahi, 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 duk kuɗinka, duk arzikinka, duk kyanka, duk abin da ka saka a gaba, dole ne sai Allah ya jarabe ka da wani abu. Dole ne sai Allah ya jarabe ka da wani abu. Saboda haka ni a rayuwana yanzu ina da nawa jarabawan da nake ciki, da kuma kullum ina roƙon Allah, Allah ya kawo min sauƙi ya kuma kawo min mafita. Haka zalika sauran 'yan uwana da suke cikin matsaloli su sani cewa Allah shi ne ke yayewa, shi ke saka maka ya gwada imaninka, ya kuma gwada, ya jarabce ka da wannan abu, ya gani me za ka yi, yaya kuma za ka yi. To babu wanda baya cikin shi. So ƙalubale fa daga nan har illa ma sha Allah akwai shi.
Za a yi ta
Lokacin da ka ga babu shi, sai ka yi kwanciyar kabari an rufe ka. Shi ne fa wahalan duniya zai ɗauke maka. Amma ƙalubale, zagin jama'a, surutan mutane, babu abin da ba za ka sha ba. So wannan dole ne za a yi haƙuri a karɓa, amma kuma a san yadda za a tafiyar da shi. Musamman addu'a, addu'a, addu'a shine mafitan komai a rayuwa.
Haka ne wannan. To Hajiya Mima, mutane da yawa sun ce a tura miki saƙonsu cewa suna son ki kuma suna ƙaunar ki, shin me za ki ce musu?
To alhamdulillahi, masoyana, ni ma ina ƙaunan ku kuma ina ganin goyon baya da kuma soyayya da kuke nuna mun. Ina muku godiya yanda kuke mun fatan alkhairi, ni ma ina muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ba ku ƙarfin haɗa kai da kuma kawo canji a wannan ƙasa tamu. Ina ƙaunan ku, na gode.
To a ƙarshe Hajiya Mima, shin kuna da wata ƙungiya ne ta matan Arewa wacce za ta taimaki matan Arewan gaba ɗaya ko kuwa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, Malam Khalifa. A yanzu haka akwai ƙungiya wanda ni ce vice president ɗin ƙungiyar nan. Ina da president ɗin ƙungiyarmu wanda ita kuma tana kudanci ne, kudancin Najeriya.
Wato gaba ɗaya, ba ma iya Arewa ba?
Ba iya Arewa ba ne ba, mun ɗauka North, East, West da South. Duk mun haɗa su a cikin wannan ƙungiya, mu ne steering ƙungiyar. Kuma abin da ƙungiyar nan take so ta yi shine duk matan da suke so su fito siyasa, mu muna so mu tsaya musu kuma mu ƙarfafa musu, mu ba su ƙarfin gwiwa. 'Yan arewa ne, 'yan kudu ne, ko ma 'yan ina ne, muna so mu ba su ƙarfin gwiwa domin idan mu za mu iya, me yasa su ba za su iya ba? To shine muka haɗa wannan ƙungiya, kuma muna so mu zagaya duka jihohin nan 36 da kuma FCT, wato Abuja, shi ma duk za mu zo mu nemi mata. Akwai fom da takardu da komi da za a cika domin su shigo wannan group. Saboda haka mata da suke buƙatar su yi siyasa, muna kiran ku, ku zo ko page ina ne, ko kuma ku rubuta DM, ko kuma ku aiko mana da saƙonninku, ta ina ne ma, ba mu dai buɗe dai kowane website ba dai, amma kuma ko ta DM ne, muka zo muka fara shirin kawo mata daga jihohi daban-daban, za ku iya ku yi mana magana, musamman idan kun ga mun fara tallata wannan abubuwan a pages ɗinmu. So za ku iya bi na a page ina, wato @MimaST1, ku gani kuma ku ga abubuwan da za mu yi da kuma wanda muke da niyyar yi, domin kuma ku zo a haɗa hannu a yi da ku. Alhamdulillah.
To idan mutane suna son su same ki, za ki iya gaya musu shafukanki na yanar gizo? Musamman ana iya buɗe fake, wato na ƙarya, mutane suna amfani da sunan wani.
Ai Malam Khalifa, wannan abu ne wanda ina daɗe ina kuka da shi. Akwai abubuwa, pages da yawa da aka buɗe da sunana da hotunana, ana cutan mutane, ana karɓan kuɗaɗe mata, wasu suna yi kamar ni ne, suna biye wa maza, suna biye duk wani abu na shashanci da ɓatanci dai. An daɗe ana yi kuma na daɗe ina complain. Saboda haka shafuka na waɗanda nawa ne kuma ni ne nake handling abuna da kaina. Na ɗaya, Instagram page ina, handle ina shine @MimaST1, shine Instagram page ina. Facebook shine Munira Suleiman Tanimu.
Twitter shine @MimaST. Su ne kaɗai waɗannan shafuka, su ne kaɗai nake handling kuma su ne kaɗai nake yi. Alhamdulillah.
To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar mu tare da wannan babbar bakuwa tamu, wato Hajiya Munira Suleiman Tanimu, wacce babba ce. Kun ji yadda take taimakon al'umma, ba ma iya arewacin Najeriya ba, iya Kaduna ba, duka Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma kun ji yadda take fafatawa a fagen siyasa da kasuwancinta da komai dai na rayuwa. Wanda wannan wani abu ne da zai ƙarfafa wa matan arewa. Dama shirin sunansa zamun shahararrun matan arewa. So insha Allahu nan gaba za mu kuma kawo muku wasu hiran da wasu manya kuma shahararrun mata da ke nan arewacin Najeriya, kamar yadda yanzu muka kawo muku tare da Hajiya Mima. Kuma insha Allahu koyaushe ake buƙatar namu taimakon na ɓangaren nata, na ɓangaren siyasa ko ma menene, insha Allahu za mu fito kuma za mu mara mata baya. Saboda haka gaba ɗaya a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu. Ko me za ki ce a ƙarshe, Hajiya?
Sai dai maka godiya, Malam Khalifa, kuma in ƙara ƙarfafa maka gwiwa abubuwan da kake yi, musamman a shafin Instagram. Allah ya ƙara baka ƙarfin gwiwa da kuma saka maka da alheri da kuma karkato duk wani abu da ake yi dai da zai kawo mana ci gaba, musamman a matasanmu. Da Allah, Malam Khalifa, ka ci gaba da yi. Duk wani abu kuma da zai kawo maka distraction ko ya kawo maka wani abu na ɓacin rai, ka kulle idanuwanka, ka toshe kunnuwanka. Northern Blog wani shafi ne guda ɗaya da ba zan iya taɓa daina bi ba, saboda kana kawo content masu amfani kuma masu kawo ci gaba a arewacin Najeriya.
Godiya muke sosai, Hajiya Mima. To jama'a, duka duka dai anan za mu ce bisalam, mun gode, sai kuma wani lokaci.